أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardarsa ya nuna muna wannan rana na Talata, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Agus, miladiya 2023. Muka haɗu a zama na 28 a cikin karatu na Sharhu Usulil Kafi, wallafan As-Sayyid Ja'far Al-Husaini Ashirazi hafizahullah. Idan masu saurare ba su manta ba, wannan littafi Alkafi a Sharif, wanda asalin mataninsa wallafa ne na Sultanul Muhaddisin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi. Muna karanta sharha ta As-Sayyid Murtada Ashirazi wadda ya yi a kan Usulul Kafi. A zama na 27 mun soma farkon riwaya ta 14, wadda riwaya ce wadda take magana akan hankali da sojojin hankali da kuma jahilci da sojojin jahilci. A cikin wannan riwayan, in Allah ya yarda, za mu san sojoji na hankali da kuma sojoji na jahilci. Kuma mun karanta isnadin, har ma mun soma karatu a cikin riwayan a zama na 27. Mun karanci ɓangaren da Imam yake cewa Allah ya halicci hankali, kuma hankali shine farkon abin da Allah ya halitta daga cikin rauhaniyai a daman al'arshi daga hasken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya ce ma hankali ya juya, ya juya. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa hankali ka fuskanto, ya fuskanto. Sai Allah wanda albarkokinsa suka yawaita yake cewa game ya ce wa hankali, ya ce ban halicci wata halitta mai girma ba kama da kai, kuma na mutunta ka akan dukkanin halittuna. Wannan fakra da kuma sharhanta A nan ne karatunmu ya tsaya zama na 27. To bayan da muka ji abin da ya faru a lokacin da Allah ya halicci hankali, ƙala ya ce, sai Imam yake faɗawa wannan almajirin nasa wanda yake ba labari, shi ne Sama'ata bin Mikhrana. Sai Imam ya ce masa Ma'ata bin Mikhrana, summa khalaqal jakhala. Bayan Allah ya halicci hankali, sai Allah ya halicci jahilci. Min al-baharil ujaj zulmaniyan. Allah ya halicci jahilci daga kogi mai gishiri mai duhu. Dan malam ya ce, albaharu al'ujaj zulmaniyan, al'ujaj shadidul maluha. Ce wanda Imam ya yi an halicci jahilci da kogi ujaj, yana nufin kogi mai yawan gishiri, mai tsananin gishiri, zulmaniyun, wanda yake na duhu, mai duhu, mansubun ila zulma, wanda aka dangana kogin zuwa ga duhu, ma'ana an halicci jahilci daga kogi mai tsananin gishiri kuma mai duhu, bi ma'ana alkhaliyun minan nur, ya ce ana nufin an halicci jahilci da wani kogi wanda ya yohinta daga haske, ya yofinta daga nuril ma'arifa, baya da haske na ilimi, ma'ana kogin ba wani ilimi, hasken ilimi a cikinsa, kogi ne mai duhu. Ka ƙaulihi ta'ala, dan mala ya ce kaman faɗan Allah subhanahu wata'ala ya ce, wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min az-zulumati min an-nur ila adh-dhulumat. Yace Allah ya ce wallazina kafaru, waɗannan da suka rufe gaskiya, waɗanda suka yi butulci so ƙi karɓan gaskiya, awliya'uhum at-taghut, majibinta lamarinsu su ne ɗagutai, ma'ana ɗagutai ne majibinta al'amarinsu. Yukhrijunahum, wa'annan ɗagutan suna fitar da su minan nur, daga haske na ilimi, daga haske na shirya, daga haske na imani, ila zulumat, suna tunkuɗa su a cikin duhai na saɓon Allah, na kafurci, na rashin imani, dufai irin na jahilci. Wazalik, hakan yana faruwa ne li'anna Allah khalaqal ma'a. Dan mala ya ce saboda Allah ya halicci ruwa, wa khalaqa minhu sa'irul ashiya, sa'irul ashiya. Sai Allah ya halitta daga wa'annan ruwan, Allah ya halicci sauran abubuwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa kana arshuhu 'alal ma. Al'arshin Allah subhanahu wata'ala ya kasance a saman ruwa. Wannan al'arshi akasin abin da almujassima, salafawa, wahabiyawa suke za'amawa wani gado ne na mulki wanda Allah subhanahu wata'ala yake a kansa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Al'arshi ilimi ne na Allah wanda ya zagaye komi, wanda an markazi na umarnin Allah subhanahu wata'ala. Ba gado ne da suke sawwala wa kwakwalensu na cewa gado ne da Allah subhanahu wata'ala yake kansa.
To sai da mala yake cewa, wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi an Imam al-Baqir alaihi salam, daga Imam Baqir amincin Allah a kansa, ya ce inna Allah qabla an yakhluqa al-khalqa, lalle ne Allah subhanahu wata'ala kamin ya halicci halittu, ƙala ya ce, kun ma'an, ku kasance ruwa, azaban, daɗaɗa masu daɗin sha. Ma'ana sai Allah ya yi usdarin umarni ya ce ku kasance ruwa masu daɗin sha, akhluqu minka jannati, kai wannan ruwan da kai in halicci aljannata, wa ahli ta'ati, in halicci mutanen da ke mini da'a. Da Allah yi isdarin umarni na farko, ya ce wa ruwa ku kasance ruwa amma masu daɗin sha marasa lemi, don in halicci aljannata da bayuna masu min da'a. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sake isdarin umarni ya ce wa kun malihan ujajan, ku zamo har yau ruwa masu tsananin gishiri, akhluqu minka, in halitta daga gare ka, nari wutata, wa ahlu ma'siyati, da kuma in halicci mutanen da ke saba mini in sun zo a duniya. Su mamarahuma, bayan da aka saman da ruwa waɗanda suke ɗarkaka masu marasa gishiri, tamkan kogi na haske, a ɓangare ɗaya aka saman da ruwa waɗanda suke gurɓatattu masu gishiri, tamkan kogi na duhu, sai ɗayan yan masalu da abin da ake kira ilimi, ɗayan yan masalu da abin da ake kira jahilci. Daga nan sai Allah ya garwaye waɗannan kogunan ƙwara biyu. Wannan riwaya ɗan malam ya ciro ta ne a cikin Alwafi, juz'i na 1, shafin takarda na 63. Bayan da ya sardinta a yanke sai ya ce, wasayati sharhu zalik, sharhin wannan zai zo fi a hadisi ɗina, a inda za a yi maganan hadisin ƙasa ya wadda Allah ya halicci ya jabbala halittu, ya ce a nan za mu yi bayani a kai, insha Allahu ta'ala, in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Faƙala lahu, sai imamu ya ce da Allah ya halicci jahilci yana faɗa ma Sama'ata bin Mihran, ya ce to da Allah ya halicci jahilci, faƙala lahu, sai Allah ya ce ma jahilci adabir, fa adabara. Allah ce ma jahilci juya, sai jahilci ya juya. Summa qala lahu, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ma jahilci aqbil, zo, falam yaqbil, bai yi imtisalin umarnin Allah ba, bai karɓi saƙon ba. A nan sai jahilci ya yi tugga, bai karɓa kiran Allah ba, bai fuskanta ba. Umarnin da Allah ya ba jahilci ya ce masa aqbil, falam yaqbil, falam yuqbil, bai fuskanta ba. Da Allah ya ce masa aqbil, falam yuqbil, bai fuskanta ba. Sai ɗan mala ya ce la'alla, yalla tana yiwa ida'atuhu li amri al-idbar, ɗa'an da hankali yayi ma Allah da an ka ce yayi baya yayi baya, wa isyamuhu li amri al-iqbal, Da saba wanda hankali ya yi ga umarnin da Allah ya bashi zo, ya ƙi ya zo. Shi ilimi da aka ce mai taho, zo, ya zo. Da aka ce koma, ya koma. Amma jahilci aka ce yi baya, ya yi baya. Da Allah ce zo, sai ƙi ya zo. Ya ce li'ajal, tana yiwa wannan saboda annal jahala wa junudahu, lalle jahilci da rundunansa, sojojinsa, ya akhuzuna min ash-shar'i, a ɗabi'arsu suna karɓa daga shari'a, suna karɓa daga shari'a, wal aqal, suna karɓa daga hankali, ma ya tala'am, abin da yi daidai, ma a hawahum, game da ma hawahum, game da son ransu, wa shahawatihim, da shawansu, wa yatarkuna ma khalafa ragabatihim. Amma jahilci yana bari da sojojinsa suna bari abin da ya saba ma kwaɗayinsu da ragabarsu. Kenan umarni da Allah ya yi ma jahilci, ya ce ya koma, ya karɓa, ya koma, amma aka ce zo, ya ƙi ya zo. Ya ce wannan yana da asali ne, la'alla yana da asali ne saboda shi jahilci da rundunansa suna karɓa, ba su watsar da shari'a duka ba. A shari'a sun karɓi abin da yi daidai da abin da ya musu son ransu. Haka ba su watsar da hankali gaba ɗaya ba. Ga hankali sun karɓi abin da yi daidai da son ransu, amma suka ƙi karɓan abin da ya saba ma son ransu game da hankali. Ta nan ne ya karɓi umarni, ta wannan ɓangare ne ya karɓi umarni, amma na mi na yi baya, amma bai karɓi umarni na ya zo ba. Waƙila aka ce ma'anar idibar an-nuzul ila alimil madda. Amma da ya ce a'a, a wani faɗa an ce abin da ake nuni da idibar da Allah ce yi baya, kamar Allah ya umurce shi ne ya yi ƙasa ga alim almadda, ya zama ƙasƙantacce. Hankali an fara ce mai ya zo ne, sannan aka ce ya yi baya, kuma duk ya yi. Amma jahilci sai aka fara ce mai yi baya, sai ya yi baya. Da aka ce zo, sai ƙi zo. Wannan ya ce wal iqbal as-su'ud ila daraja ar-rafi'a. Iqbal, huskanto wadda Allah ce majahilci ya ƙi yi, ana nufin hawa zuwa ga daraja madaukakiya. Fajjalu lam yas'ad, jahilci bai hau ba, ila darajati ar-rafi'a, zuwa ga darajoji madaukaka, istikbaran ala amrillah. Kuma jahilci ya ƙi yarda ne yayi haka saboda girman kan da yayi akan al'amarin Allah. Girman kan da yayi akan al'amarin Allah shine yasa da aka ce yayi baya, yayi baya, da aka ce yo gaba, ya ƙi yo gaba. Yayi haka ne istikbaran li amrillah. Faqala lahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce majahilci, istakabarta, ka yi girman kai ne? Na ce ka yi baya, ka yi baya. Na ce ka zo, ka ƙi. Istakabarta, ka yi girman kai ne. Fala'anahu, sai Allah ya tsine majahilci tun a wannan duniya, tun a waccan duniya din. Fala'anahu din da inji dan malam, tsinuwan nan da Allah ya majahilci, alla'anu at-tardu wal ib'adu an rahmati ta'ala. Abin nuhi da la'ana shine korewa da nisantarwa daga me? Rahama Allah subhanahu wata'ala. Idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata a baya, a farkon riwayan ɗan malam ya muna magana cewa yana yiwuwa abin da ake nufi nan da hankali da jahilci, hankali ana nufin Annabi Adam alaihi salam, jahilci kuma ana nufin Shaiɗan la'anatullahi alaihi. Idan muka duba Adam ya masala umarnin Allah, ya imtisalin umarnin Allah, amma shaiɗan la'natullahi alaihi bai masala ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya tsine masa albarka. To lokacin da Allah yake cewa jahilci kayi girman kai, Allah ya tsine mai, sai Imam ya ce, summa ja'ala lil aqli 75 jundan. To sai Allah ya saka wa hankali wanda ya ɗa'ar Allah, wanda aka halitta da kogi na haske, sai Allah ya saka mai mataimaka sojoji ƙwara 75. Aka sa mai mataimaka sojoji ƙwara 75, waɗanda za su agaza ma hankali. Falamma ra'a jahalu ma akrama Allahu bihi al-aqla. Imam ya ce lokacin da jahilci ya ga abin da Allah ya karrama hankali da shi, wa ma a'tahu, da abin da Allah ya ba hankali na sojoji waɗanda za su taya shi, admara lahul adawa, sai jahilci ya ɓoye ƙiyayya game da ni'ima wadda Allah ya yi ma hankali na bashi sojoji. Admara lahul adawa, in ji ɗan malam, cewan jahilci ya ɓoye adawan ilimi, ai ja'ala adawa fi dakhilihi, sai ya shigar da adawa a cikinsa, li'annahu hina zaka lam yatamakkan min izhariha. Amma a wadon me shi jahilci a wancan lokacin bai samu damar bayyana wannan adawan ba. Wannan yana daga dalilin da yasa jahilai suka zama manyan maƙiyan malamai. Tun daga lokacin da Allah ya halicci ilimi, ya girmama ilimi da sojoji 75, saboda ya yi ɗa'ar Allah. Jahilci bai yi ɗa'ar Allah ba, Allah ya la'ance sa, sai ya ɓoye adawa ga ilimi. Wannan yasa har a yau a rayuwanmu waɗanda suke jahilai maƙiya ne ga waɗanda suke malamai. Har ma wani mai waƙa yake cewa, "Wajahiluna li ahlil ilmi a'da'u." Su jahilai ga ma'abuta ilimi maƙiya ne, ma'ana jahilai na gaba da ƙiyayya daga masu ilimi saboda ƙiyayya ce ta asali. Tun lokacin da Allah ya tsine ma jahilci ya kuma ba ilimi sojoji 75, sai jahilci ya ɓoye ƙiyayya ga ilimi. A lokacin da ya yi haka, faƙalar jahalu, sai jahilci ya ce, "Ya Rabb," jahilci sai ce, "Ya mai reno, haza khalqun misli." Ya ce, "Ai wannan halitta ne kama da ni. Khalaqatahu wa karramtahu wa qawwaitahu. Ka halicce shi, ka karrama shi, kuma sannan ka ƙarfafa shi, wa ana didduhu, ni ko kishiye shi ce, wala quwwata li bihi. Haka da ka yi, ya Allah, ka san wanga rabo, ni yanzu ban da iko akan wannan kishiyar nawa. Fa'atini min aljundi, dan haka Allah ba ni sojoji, misila ma a'daitahu, irin waɗanda ka ba hankali." Faƙala na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ce, "Na karɓa, na'am." Faƙala na'am, ɗan mala ya ce, faɗan Allah da jahilci ya nemi a bashi runduna irin wadda aka ba hankali, Allah ya ce na'am, liyatimmal imtihana. Allah ya amsa ma jahilci Abin da ya nema ne domin Allah ya cika jarrabawa, wal ibtila, da ibtila'i, jarraba bayu. Walaulal jahalu, ba dan jahilci ba, wa junuduhu, da sojoji nai, labaɗalal imtihanu, da imtihanin da Allah ya kawo mu duniya, ya ɗora ya sa mutuwa da rayuwa don ya ga wafikin aiki. To inda babu jahilci da sojojin jahilci, da wannan jarrabawa ta ɓace, dan kowa zai yi aiki na gari ne, baka da zaɓi. Wasawabu wal iqab, in ko al'amari ya zama haka, halittu gaba ɗaya suka zama kawan mala'iku waɗanda ba su iya yin aikin komi sai ɗa'a. To al'amari ya zama haka, ba da sakamako ya ɓace, haka iqab ya ɓace, domin babu hikima ga abin da aka jabbale ka yi ne kuma a baka sakamako a kansa. Babu hikima abin da aka jabbale ka ga aikata shi, aka cilasta ka kai, kuma a maka azaba a kansa. Allah baya zalunci. To amma sai Allah ya ba hankali rundunan soji ƙwara 75, ya ba jahilci rundunan soji ƙwara 75 domin jarrabawa a gani wani ɓangare za ka ba muhimmanci. Ɓangaren sojojin ilimi na hankali za su rinjaye ka dinga aikin alheri ka raunana wancan sojoji, ko sojojin jahilci za ka muhimmantarsuwa ka ƙarfafa su su kashe sojoji na ilimi na hankali, ka zama fanɗararren bawa mai sabo. Lokacin da Allah ya ansa ma jahilci abin da ya nema na a bashi wannan sojojin irin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa hankali, sai Allah ya ce, fa in asaita ba'da zalik, idan ka saba bayan na baka wa'annan sojojin irin wa'anda ne ba hankali kwara 75, akhrajtuka wa junduka min rahmati, to ni kuma zan fitar da kaya da kuma sojojina daga rahamata. Yanzu ga ka na ba kishiyanka ilimi, hankali, na bashi soji 75, kai ma zan baka soji 75. Idan ka fanɗare ka saba min, to ni kuma zan fitar da kai daga rahamata. Faɗan Allah min rahamati ɗin nan, ɗan mala ya ce la'allal ma'ana, ya ce la'alla, ya ce yana yiwa abin nufi la asma'u laka du'a'an, in kai ya haka fa ko ka roƙe ni ba zan ji roƙon da kake ba, wala astajiba laka nida'an, idan na baka ka saba min ko ka kira ni ba zan karɓa maka ba. Wa zalika li anna Allah rahimahu, domin me shi kansa jahilci Allah ya jinƙai shi, ya mai tausayi, lamma khalaqahu, da Allah ya halice shi, lakinnahu asa amr al-iqbal, amma da aka halitta ya saba umurnin da Allah ya mai da ya ce zo, sai ke zo. Fasta haqqal iqaba, ya cancanci azaba. Su mastajaba Allah ta'ala lahu dalabahu, bayan ya cancanci azaban kuma sai ya roƙi Allah, kuma Allah ya sake karɓa garai. Fa adahu min aljundi misl ma adal lil aqal, ya roƙi Allah sojoji irin wanda aka ba hankali, Allah ya bashi. To amma Allah ya faɗa mai wannan kira da ya karɓa nashi da wannan roƙo da ya karɓa nashi na farko na ƙarshe shine ya ce lakin hazzarahu, Allah ya tsoratar da jahilci bi annahu in asahu marratan ukhra, in ya sake saba mai wani karo daban, fala yustajaba lahu dalaban abadan, har abada Allah ba zai koma karɓan wani nema da zai yi ce ma Allah ya min kaza, Allah ba zai koma karɓa ba. Ka yadda ya karɓa. Ƙala Imam ya ce, sai jahilci ya ce, qad raditu, in lalle na yarda, ba ni wayannan sojojin irin wayanda ke daga hankali, In ni saba ma, in na yi neman wani abu kar a bani, in na yi kira kar a karɓa mini. Fa'adahu 75 jundan. Allah a cikin iyawansa da hikimansa yabba hankali sojoji, yabba jahilci sojoji 75 irin na hankali. Fakana mimma a'adal aqala. Imam ya ce yana daga abin da an ka baiwa hankali min al-khamsati wa saba'ina jundan, na daga sojoji 75. To daga abin da Allah ya ba hankali, duk abin da an ka ba hankali ɗaya sai a ba jahilci kishiyarsa ɗaya har 75. A nan za mu karanta wa'insu ababuwa ƙwara 75. Na farko sojoji ne na hankali, da ƙwara 75 kaso na biyu sojojin jahilci ne. To daga wayannan sojoji da Allah ya ba hankali, shine Allah ya ba shi alkhaira wa huwa waziruhul al'aqal. Allah ya ba hankali alheri, hankali da'iman shi mai alkhairi ne. In ka ga rashin alkhairi to jahilci ya shigo. Shi abinda a umurni da aikin sojin hankali ɗabbaka alheri ba sharri ba. In ka ga akisin haka, an kauce ma hankali, an kauce ma ilimi. Wa waziruhu al'aqal, wanda an wazirinsa, mashawarcinsa, sai Allah ya bada hankali. Sai waja'ala didduhu asharra, Allah ya saka kishiyar wancan sojin da an ka ba hankali, sai an ka ba jahilci sharri. Wa huwa shi kuma waziruhu waziru jahal, sharri waziri ne na jahilci. Duk inda kaga sharri, jahilci ke kawo shi taraki. Duk inda kaga alkhairi, ilimi ke kawo shi, hankali ke kawo shi, tare ake. Kaga alheri yana daga ɗayan sojoji 70 da Allah ya ba hankali. Sharri yana daga ɗayan sojoji 70 da Allah subhanahu wata'ala ya ba jahilci. Wal iman wa didduhu kufrana. Allah subhanahu wata'ala ya ba da imani, ya sa kishiyar imani butulci, kafirci. Ma'ana duk inda ka ga imani ɗayan sojoji ne 75 da Allah ya ba mi, ya baiwa hankali. Duk inda ka ga kafirci ɗayan sojoji ne 75 da Allah ya ba jahilci. In ka ga imani, ka ga hankali, ka ga ilimi. Idan ka ga kafirci, ka ga jahilci, ka ga duhu. Ɗamaran ya ce, alkhairu wa sharru. Wayannan sojojin ƙwara biyu da aka faɗa a wannan riwaya, alheri da sharri, wayanda ɗaya waziri ne na hankali, ma'ana alkhairi, Imam ya ce Allah ya sashe zama wazirinsa hankali. Ya ce alkhairu mastaghsanahu al-aqal, abinda alkhairi shine abinda hankali ya kyautata ya yadda da shi. Wa inna ma kana waziran lil aqal, a taƙaice alheri ya zama wazirin hankali, liruju'i kulli junudil aqal, saboda dukkanin sojojin hankali suna dawowa ilaihi zuwa ga alheri. Ma'ana duk abin da sojin hankali wanda hankali ya zartar, in ka diba alheri ne. Fa huwa al-mansha'u li jami'iha, alheri ne mafarin dukkanin ayyukan sojoji 74 ɗin. In an cire alherin, to 74 ɗin duk asalinsu alheri ne asalinsu.
Don haka daga nan sai alheri zama wazirin hankali. Ya ce kaduhulul junudil malak tata imratil wazir, irin yadda gaba ɗaya rundunan sarki irin wannan namu an sa ta ƙarƙashin kulawan minista, waziri. To don haka wa'yancan sojojin ƙwara 74 za mu karanta duk ƙarƙashin alheri suke. Shi ne kwamanda, shi ne babba, shi an wazirin hankali. Wa sharru, shi ko sharri, kullu mastaqbahu al-aqal, duk abin da hankali ya munana to sheri ne. Wa yarji'u ilaihi jami'u junudi jahal, dukkanin sojojin jahilci asalinsu suna komawa jagoransu sharri. Waliza kana waziruhu, dan haka sharri ya zamo wazirin jahilci. Da sharri da jahilci tare ake, daga jahilci sai sharri. To in muka je gaba, duk wata runduna ta sharri ta jahilci da za mu karanta ƙwara 74, in an cire sharri to kwamanda ɗin sharri ne. Ma'ana shi kuma sharri jagora ne jahilci ne. Kenan maɓuɓɓugan wannan sharri gaba ɗaya yana farawa ne daga jahilci, shi zai haifar da sharri, wa hallu majara, haka abin zai tafi. Kamin mu tafi gaba, me yasa a nan malam yake cewa, dan malam yake cewa alkhairu mastakhsanahu al-aql, sannan kuma ya ce wa sharru kullu mastaqbahu al-aql? Me yasa dan malam yake cewa abin da alkhairi shine duk abin da hankali ya kyautatar da shi, abin da asharri duk abin da hankali ya munanar da shi? Me yasa? Akwai ƙa'ida a zazza ta maluma na usul cewa alheri da sharri ƙwara biyu ɗin na hankali ne, aqliyan. Me ake nufi da wannan? Ma'ana alheri ba ya zama alkhairi ba ne don shari'a ta ce ai. Misali, sadaka, riƙon amana, cika alƙawali, ɗa'an iyaye, wa'annan abubuwa misalce ba wai dan shari'a ta ce halas na ba suke halas. A'a, tun farko hankali kaɗai na ɗan adam ya yarda da waɗanda abubuwa daidai suke. Ita shari'a sai ta ƙarfafa hankali. Mu komo ɓangare ɗaya, sharri, sojoji na jahilci, yaudara, cin amana, ƙin biyayya wa iyaye, saɓa alƙawali. Ba dan shari'a ta ce ba su da kyau ba ne suka zama ba su da kyau. A hankalce ko ba shari'a, wa'annan ababuwa ba su yi daidai ba a hankalce. Shi ko hankali hikima ne, baya aikata abin da ya saba ma hikima. Don haka sai hankali ya kyautata abin da yake alheri a hankalce, shari'a ta goya mai baya. Hankali ya munana abin da shi sharri ne a hankalce, shari'a ta hana shi. Kenan sata ba dan shari'a ta ce sata haramun ba ce ta zama haramun. Hankali kansa ne bai yadda da shari'a ba, bai yadda da sata ba, bai yadda ba, ko ba shari'a Allah, hankali bai yadda da sata ba. To sai shari'a ta ce kar a yi sata. Inda za ka gane wannan doka ta a hana a yi sata, musulunci ɗai ke da ita ko har al'ummar da bata yadda da Allah ba, har da al'umman da bata yadda da Allah ba, da mai bin wasu dokoki ko ta yadda da Allah tana da kanunul wada'i amma ta saba dokan Allah, ita ma bata yadda da sata ba. Hukunci kawai ya bambanta. Allah ya ce ga yadda za a yi ma ɓarawo, Su suka ce a ga yadda za a yi mai. Amma babu wata shegiyan gwamnati mujrima da ta ce sata halacce, babu. Ko ta Allah ce ko ba ta Allah ba. To tun da muka samu kowace irin gwamnati ta Allah da wadda ba ta Allah ba, ba ta yadda da sata ba, to da wani hukunci ne ta musulunci ta hana sata? Da wani hukunci ne, da wani dalili ne ta kafirci ta hana sata? Ta hanyar hankali. Kenan abinda nan ɗan Malam yake cewa, alkhairu mastakhsanahu al-aqlu, alkhairi shine abinda hankali ya yarda da shi, ya kyautata shi, ce mai kyau ne, sai shari'a ta ce mu yi. Wa sharru kullu mastaqbahu al-aql, sharri kuma shine duk abinda hankali ya munana, ya nuna bai da kyau, to shi ma shari'a ba ta yarda da shi ba. Ba dan haka ba, da kana iske irin waɗanda ke faɗa da shari'a islamiyya, waɗanda ba su yarda da musulunci ba, yadda da in musulunci da ya ce a bar sata, da mun samu su sun ce a zan yin sata. Da musulunci ya ce a daina yaudara, sai su ce ai wannan dokan musulunci ce, sai su ce kowa ya zama yaudari. Da musulunci ya ce a dinga cika alkawali, da za su ce a daina cika alkawali. Amma ba mu samu haka ya faru ba. Duk ɗai ga kowace al'umma, mai bin Allah ce ko mai wulaya ga shaiɗan. Nan muka gane ashe cewa hankali shine alƙali ga abin da alkhairi, hankali shine alƙali ga abin da sharri. Bayan da haka ya faru, wal imanu didduhu al-kufr, aka saka imani ya zama soji daga sojojin hankali, sai an ka saka kafirci ya zama soja daga sojoji 70 na jahilci. Ɗan Malam ya ce al-imanu wa didduhu al-kufr. Imani da kishiyansa, wanda kishiyansa shine kafirci. Yace al-iman haza bi ma'ana al-i'tiqad wal iqrar billahi wal anbiya wal akhirah. Yace an ce imani, ɗan Malam ya ce ana nufin mutum ya zaina da i'tiqadi da kuma iqrari billahi, da samuwan Allah, wal anbiya, ya yadda cewa akwai annabawan Allah, wal akhira, ya yadda cewa akwai alƙiyama. Wa hadha awwalu marhalatil iman, wannan shine farkon marhala ta imani. Wa kamalu fil amali bi muqtadahu, wa kamalu, cikarsa, fil amali bi muqtadahu, abinda a cikarsa wancan matakin farko ne, yadda da Allah da annabawan Allah da inin kiyama. In an samu wannan, an samu imani. Amma me ya cikarsa? A yi aikin da yake nuna mai wannan aikin, a wanda ya da Allah irin wanga aiki yake yi. Ya zama kana aikin wanda ya da annabawa irin wannan aiki yake yi. Ya zama kana aiki irin wanda ya da alƙiyama yana irin wannan aiki. To imani nan ya cika, ikirari da aiki. Yace waliza warada, dan wannan ne ya tizgo cewa al-imanu aqdun bil qalb. In an ce imani shine kullawa a zuciya, wa qawlu bil lisan, wa qawlu bil lisan, da kuma faɗa da harshe, wa amalu bil arkan, kuma ya zama an yi aiki da mi, da gaɓuɓuwa. Wannan yana daga cikin cikan imani. To wayannan ababuwa guda biyu, ɗayan soji ne na hankali, shine imani. Ɗayan soji ne na jahilci, shine kafirci. Duk inda kaga imani akwai hankali, duk inda kaga kafirci jahilci a wurin. Haka Allah ya raba al'amarinsa. Sai Allah sai ya ci gaba da cewa, wa didduhu al-juhud. Afwan. Afwan. Wa tasdiq. Sannan Allah ya ba hankali gaskantawa.
Wa didduhu, abin da a kishi gaskantawa, al-juhudu, musu. Da Allah subhanahu wata'ala a cikin hikimarsa ya saka mai hankali yana gaskanta abin da yi muwafaƙa da hankali, ya saka jahili yana musu da abin da yi muwafaƙa da hankali. Wayannan ƙwara biyu sojoji ne, ɗaya ƙarƙashin alheri yake, ɗayan ƙarƙashin kulawar sharri yake. Ɗaya kwamanda ne daga kwamandoji na hankali, ɗaya kuma kwamanda ne da kwamandodin jahilci. Shine gaskantawa da musu. Ɗan Malam ya ce at-tasdiq wa juhud, gaskantawa da musu. Yace at-tasdiq huwa al-izharu sihhatil kalam, shine mutum ya bayyana ingancin magana, maganar mudda'i al-haqqa ba'da al-ilmi bi kaunihi haqqan. At-tasdiqu, gaskantawa, shine ka bayyana ingancin magana wanda ya riya gaskiya, ya faɗi gaskiya, bayan da ya faɗa mai ilimi ya san abin da wannan ya faɗa gaskiya ne. To aikin ilimi shine ka yadda eh. Wa juhudu, musu, huwa al-inkaru, shine musu, alaihi, akan shi mai gaskiya, ma'a tayaqqun sidqihi, duk da an yi yaƙini abin da ya faɗa gaskiya ne, amma dan jahilci sai a ce ƙarya ne. Har Allah subhanahu wata'ala ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Sun yi musun gaskiya, ma'ana da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya zo musu da risala ilahiyya da saƙon Allah, sai aka samu at-tasdiq ga masu hankali, suka gaskanta. Wannan gaskantawa alheri ne, wannan alheri ya zama imani. A ɓarayi ɗaya sai aka samu musu, wannan musun gaskiya jahilci ne, wannan musun gaskiya sharri ne, shi ya haifar da suka zamo suna musun annabawan Allah. Har Allah ya ce wajahadu biha, sun yi musun gaskiya da ta zo musu, wastaiqanatha anfusuhum, amma rayukansu ta yi yaƙini abin nan da aka faɗa gaskiya ne, sun ƙi ne kawai saboda jahilci, saboda sojojin jahilci sun rinjayi sojojin hankali a gun kafirai. Wannan yasa suka yi tutsu, suka yi karɓan wannan saƙon, suka ƙiyadda da risala ɗin da wa'annan annabawa suka zo da shi. Kenan a nan at-tasdiq wa juhud, gaskantawa shine sojin hankali, musu shine soji na jahilci. Sai dan malam ya ce wastu'mila al-juhud fil Qur'an bi ma'ana al-inkar. An yi amfani da a isti'malin Qur'ani, an yi amfani da wannan kalma ta al-juhud da ma'anan musu na al'ayati aw ni'am, na ayoyin Allah ko ni'imomin Allah. Suka musaya ni'imomi da Allah ya yi musu, suka ƙaryata saƙonnin cewa Allah ne ya samar da su, shi zai kashe, shi zai rayar da su, suka ƙaryata. Duk wannan mambau ɗinsa jahilci ne da sharri. Wal farqu bayna al-iman wa tasdiq. Tun da can an yi magana akan imani kuma an ce a tasdiq gaskantawa, dan malai ce meye bambanci tsakanin imani da ba da gaskiya? Annal imana, cewa shi imani, fil usul, ana neman sa ne a cikin usul na aqida. Wa tasdiq, gaskantawa, fil furu', ana neman bawa ya zo da shi ne wajen reshi, wajen yin sallah, azumi, zakka, shi zai nuna ka gaskanta. Aw ya ce koko al-iman, imani, al-i'tiqadu ijmalan, shine mutum ya itiqadi da Allah da annabawa da alƙiyama da imamai jumlance.
Wa tasdiqu, shi ko gaskantawa, al-i'tiqad, ya zamo mutum ya i'tiqadi tafsili rarrabe, kowane su daga wani ihtimalat yana ɗauka ga ma'anan abin da ake kira ko bambanci tsakanin al-iman wa tasdiq. Sai ke cewa bi ma'ana wahidi, wannan da ma'ana guda. A nan ƙarƙashin wannan riwayan har yau Imam ya tafi gaba da cewa warraja'u wa didduhu qunut. Allah subhanahu wata'ala daga sojoji na hankali ya ba hankali, me ya ba hankali? Ya ba hankali a ƙauna. Ita asalin ƙauna hankali ne, kuma ka zan kana da ƙauna ga ka ga alheri, ainihin alheri ne. Kishiyansa alqanut, alqunut, yanke ƙamna. Yanke ƙauna jahilci ne, yanke ƙauna sharri ne. Da sharri da jahilci da sharri suke haifa yanke ƙauna daga rahamar Allah. Sai ƙauna alhairi ta zama a cikin sojoji na hankali, yanke ƙauna daga rahama ya zama a cikin sojoji na sharri. Mi ɗan malam ya ce? Warraja'u wa didduhu alqunut. Yace arraja'u huwa tawaqqu'u rahmatillah. Abinda raja'u ƙauna shine tawaqqu'u rahmatillah, ka zamo kana tawaqqu'in rahmatallahi, rahma Allah, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da na ƙarshe. Ma'a tahayya al-muqaddima lizalika, tare da shiryar da abin da an muqaddima ga cewa baka yanke ƙauna ba daga rahama Allah. Ya zan kana yin wasu ababuwa da ke nuna cewa wane bai yanke ƙauna daga rahama Allah ba. Allah yana cewa wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik. Allah yana faɗa ga annabi rahama, Allah ce wa ma kunta, baka zamo ba, baka kasance ba ya annabin rahama, tarju, kana tsammanin, an yulqa ilaykal kitabu, a jefo littafi zuwa gare ka, baka zamo kana ƙaunan haka ba, illa rahmatan min rabbik, face rahama ce daga mai renonka Allah yi maka wannan. Haka Allah yake cewa faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhirah. Allah subhanahu wataala yana ba da labari a suratul Ankabut. Allah yake cewa ya qaumi, ya ku mutane, a wa'azin da annabin rahama annabi yake yi wa al'ummansa, ya ce ya ku mutane na, ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ku tsammani, ku zama kuna da raja'i, ƙauna ga ini na ƙarshe, ga ku yake ƙauna. Izan a istimalul Qur'an, arraja'u shine kazan kana da wani fata na kyakkyawa ga Allah subhanahu wataala a cikin rayuwarka. Sai da mala ya ce wal qunut huwa adamu tawaqqu'ur rahma. Yanke kamna shine rashin tsammanin rahama ta Allah. Ka zama baka da tsammani daga samun rahama Allah, wannan jahilci ne kuma sharri ne. Dan haka wannan yanke rashin ƙauna daga rahama Allah yana daga cikin sojojin jahilci. Allah ya ce wa man yaqnatu min rahmatillah, min rahmati rabbih illa dallun. Babu wanda yake yanke ƙauna, ba wanda zai yanke ƙauna daga rahaman mai renonsa Allahnsa, sai wanda su batattu ne. Ashe yanke ƙauna daga rahaman Allah yana cikin sojojin jahilci masu halakarwa. Sai ce wa innama kana raja'u min al-fada'il. Yace abin da yasa a taƙaice, in ji dan malam, An ka saka raja'i, ƙauna, ta zamo daga cikin fada'il? Li'annahu yukhaffizu al-insan, ita ƙauna tana zaburar da ɗan adam ala fi'ilil khairati, ya aikata alkhairu, wal iksar minha, ya yawaita yin alheri dan yana tsammanin samun sakamako. Wa amma al-qunut, amma yanke ƙauna, fa innahu yusabbibu fil wuqu'i fil mahawi raza'il, yana sabbaba wa mutum abkawa a ramu na ƙazantuttuka na halaka. Yanke ƙauna daga cewa in Allah ya ba, in ka ba da sadaka Allah ba zai maye ma ba, yanke ƙauna ne, sai ka ƙi badawa. Yanke ƙauna da cewa in ka yi tuba Allah ba zai karɓa ba, sai ka ƙi tuba. Yanke ƙauna da a ranar ƙiyama baka da rabo, sai ka ƙi neman rabon. Kaga ashe alqunut yana daga cikin sojoji na shedan masu halakarwa. Sai shi to fa ma dama yara al-insan, fa ma dama yara nafsuhu min ahlin nari, matukan mutum yana ganin kansa yana daga cikin 'yan wuta, falimaza yamna'u nafsahu min at-tamattu'i? Sai ya ga tun da ya riga yanke ƙauna da aljanna, ya gama yanke ƙauna da rahama Allah, yana jin shi dan wuta ne, sai ga me zai hana shi ya ji daɗin rayuwarsa? Walau bi makhzurat, ko da da abubuwan da shari'a ta tsoratar ta hana ne, sai ya bi su, saboda ya gama yanke ƙauna cewa shi kiyama bai da rabo ga Allah, jahannama zai tafi. Da haka sai ya yi gice daga duniya sai Kaduna, ya hole ya sharholiyansa a duniya. Wannan dalili saboda yana da qunut, yanke ƙauna. Ashe yanke ƙauna asalinsa sojoji ne na jahilci. Yanke ƙauna sharri ne, yana ƙarƙashin tasarruf ɗin waziri na jahilci. Menene shi? Sharri. Shi kuma me ƙauna wadda za ta zaburar da kai kai sadaka, saboda kana tsammanin cewa Allah zai musaya ma, kana tsammanin sakamako. Shi kuma wannan soji ne na hankali da Allah ya ba hankali, ƙarƙashin waziri, yana ta ƙarƙashin wazirin alkhairi. Haka za mu ci gaba da sardadin wannan doguwar riwaya ita ma har sai mun kai ƙarshen wa'annan riwayoyi, wa'annan bayanai na sojojin alkhairi da sharri. A cikin wannan hadisin za mu ji kyawawan ɗabi'u ƙwara 75, za mu ji munanan halayya da addini bai da su ba ƙwara 75. Allah ya ba mu iko, za mu haɗe da ku a zama na 29 insha Allah. A nan za ni dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. An katse wutan ta tsaya ne, saboda haka akwai zafi. Insha Allah nan za ni tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.